Wannan shine labari mafi abin tausayi da kuma muni a yau da muka wayi gari da shi. Domin tsakiyar daren jiya sojojin IDF, ma'ana na Isra'il kenan, suka shirya, suka lallaba, suka je suka tadda mutane suna bacci a inda 'yan gudun hijira suke. Suka bambama wannan guri, kuma gashi nan inda wuta ta kama tana ci ko ta ina. Wani abin mamaki fa, suna cikin bacci wannan abin ya faru. Ya salam. Ko wannan abin ya faru ne a Rafa, yankin Falasɗin. Daga majiya mai ƙarfi an ce mutum 28 ne suka rasu, mafi akasarin su mata ne da ƙananan yara. Wata majiyar kuma ɗazu-ɗazu da na duba wajen ƙarfe 3 na yamma, an ce kusan mutum 60 ne ma da wani abu, banda waɗanda suka ƙone. Haka zalika kuma wannan abin ya faru ne fa biyo bayan umarnin da kotu ta bashi, kotun ICJ. Umarni na farko shine ya gaggauta janye kafarsa daga yankin Rafa. Abu na biyu kuma tabbatar da takardar kamu wadda ake sa ran za a kama Netanyahu saboda laifuffukan yaƙi da ya aikata. Inda shugaban ƙasa Amerika ya fitittike ya nuna cewar hakan fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Haka zalika kuma yana goyon bayan ƙasar Isra'ila. Kuma shi ma Netanyahu ɗin ya fito ya bayanin cewa haka ba zai taɓa yiwuwa ba, domin su akan daidai suke. Ya ƙara tabbatarwa da kotun ICJ cewa a daidai suka fa shine jiya aka bi cikin dare aka je aka bambama 'yan gudun hijira a cikin tenti ɗin su, ma'ana 'yan bukkan nan da suke shiga suke kwana. Amma fa wasu suna tunanin cewa saboda shugaban ƙasar Iran ya kwanta dama ne yasa Benjamin Netanyahu ya dawo da wannan zaluncin nasa, domin ba sa yin operation tsakiyar dare. To wani tsagin kuma mutane suna tunanin cewa ai raina dokar duniya wannan yasa ya ci gaba da abin da yake yi. Amma abin tambaya a nan, shin kuna ganin cewa ko raina dokar duniya ko kuma a'a gani ya shugaban ƙasar Iran ya kwanta dama? Allah ya sa mu dace. Allah ya kawo musu zaman lafiya.
Subscribe my YouTube.